To, mu zo kan wanda yake kai incumbent President Shagari, mu tsallako mu zo gare shi. Ai Buhari kai. Don Allah ina tambayan ku, ku Kiristoci, gashi da yanzu muna zamanin Buhari, ku gaya mana abu ɗaya tak, abu ɗaya tak tun da Buhari ya hau ya yi wa musulunci wanda bai yi Kiristoci ba, ɗaya tak, don Allah muna nema. Ai dai kun san musulmi ne ɗan arewa ko? To ku ba mu abu ɗaya tak wanda ya yi wa musulunci a matsayinsa na musulmi ɗan arewa bai yi wa Kiristoci ba, don Allah ku gaya mana. Kai, mu ka abun da za mu cewa ma ya ma cutar da musulunci ne, ya cutar da musulunci, ya ma cutar da musulmai. Me misali? Aikin haji. Aikin haji yanzu nawa ne kowane kujera ɗaya? 2,500,000. Kafin ya zo a zamanin Jonathan, nawa ne kujerar aikin haji? 600. 600. Ko ba 600 ba ne? To irin waɗannan musulman ne har kuke ta wani hauka, kuke ta haushi, wai an tsaye da Muslim Muslim. Har kuna ce wai za ku yi zanga-zanga, za ku yi bore, ba za ku yi zaɓe ba. Muslim Muslim, Muslim Muslim a ina? Ɗan takarar ma da matarsa Kirista ce, fasto ce, ko matan Tinubu ba fasto ba ce? Su kwana gado ɗaya da ita, su tashi da ita, kuma an san yadda mata suke da influence akan shugabanni, musamman ma Yarbawa. Shi da kuke wannan haukar? Fasto ce fa. To mu ji, bari mu koma. Ai Tinubu ya yi gwamna a Lagos ko na shekara 8? Bai yi ba? Don Allah Kiristoci ku gaya mana, a matsayin Tinubu na musulmi da yi 8 years yana shugaba, yana gwamna a Lagos, ku gaya mana abu ɗaya tak da yawa musulunci wanda mu da mu iya bada misali bai Kiristoci ba a Lagos. Ku gaya mana. Kai, gwamna Kiristan da yake kai, wa ɗora shi ma? Tinubu ne, yaron Tinubu ne, ko ba haka ba ne? Don Allah irin waɗannan ne kuke ta wannan haukar, kuke ta haukan, kuke cewa an ɗora musulmi da musulmi. Irin waɗannan musulmin. Sai zana cewa don Allah Kiristoci, albishirinku, ku sha ruwa, ku yi baccinku. 'Yan siyasa mu musulmi ba ruwansu da addini. Kai, kun ga zaɓen da aka yi wannan Muslim Muslim? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba an yi shi don addini ba ne. A sun yi shi ne ta yada su ci zaɓe. Maganan kawai za su ci zaɓe kawai, saboda sun kwana sanin cewan arewa majority su musulmi ne. In suka ɗauko minority Kirista aka ce wakilce su, ba za su ci zaɓe ba. Sai sa suka ɗauko musulmi. Billahi alladhi la ba kan a maganan addini ba ne. Kai, babban ma cika da yasa suka yi hakan nan, ai zaɓen Atiku da aka yi, inda Wike aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, da an wuce wannan. Sun ga go no go ne, go no go, ba yadda da su yi, suka zaɓi musulmi arewa, saboda sun san cewa menene, idan shugabannin ma ba su da kishin musuluncin, to talakawan su suna da kishin musuluncin. Ba za a ɗauki minority a ɗora musu kuma su zo su yi zaɓe ba. Amma da talakawan na arewa musulmi, da yadda shugabanninsu suke, da ba je ga wannan, da wani labari ne ma daban. Kun gane abin ko ba ku gane ba ne? Kiristoci, musamman ƙungiyan CAN, wallahi ku sani, ba wai don kishin addini ne yasa aka ɗauki musulmi da musulmi ba. APC ta haka ne kawai don ta ci zaɓe. Amma shugabannin ba addini a zuciyarsu ba, ba ma ajandarsu. Ku daina wahalar da kanku, da Allah ku daina wahalar da kanku. Magana ce ta siyasa ta cin zaɓe, kuma kuma kun san haka. To in haka ne, Atiku a ina ɗauko mataimakin shugaban ƙasa? A kudu. Kana jin a kudu ba musulmi ne? To ya ɗauko shi mataimakin shugaban ƙasa mana, ɗan kudu, shi Atiku. Dole ya ɗauko. Ya ɗauko mana, ya ɗauko. Zamanin Shagari da ya ɗauko Alex Ekwueme a wajen Inyamurai, kana jin ba wani Inyamuri musulmi ne? Akwai. Me yasa bai ɗauko ba? Matsala ce ta maganar zaɓe, saboda musulmi a wurin menene? Minority, tsiraru ne. Oh, mu nan arewa Su APC mahaukata ne, sai su ɗauko daga minority? Sai su ɗauko daga minority, su mahaukata ne? Su ba duk abin da suke yi, ya za a yi su ci zaɓe, ita ce fa damuwarsu. Saboda in sun ci zaɓe, kuɗinsu ya dawo da suka kashe, mutuncinsu ya dawo, su samu mulki, wannan ba shine damuwarsu. Kuma duk abin da za a yi da su iya yi, da su yi don su ci zaɓen nan. To haka nan Kiristoci, albishirinku, dole ku daina wahalar da kanku. Ba matsala ce ta addini ba. Shugabanninmu na arewa, addini baya gabansu, ba su da kishinsa. Kuma kun fi mu sanin haka, ku da kuke mu'amala da su, kun ma fi mu sani. To don me kuma kuke ta wannan haushin kare? Kuma haushin ma a arewa ake, yan kudu ba sa yi. Ai abin da ya kamata ku nema, mu nema adali kawai. Allah ya ba mu adali. Kai, tun daga kan Buhari, wallahi ni gwiwa na ta yi sanyi in zo in zaƙe in ce sai musulmi, saboda yayi abun da ko Kirista ba zai mana ba, ko ba haka bane? To me amfanin zaƙe ce sai musulmi? Me amfanin zaƙe? Ta yi Kirista ma in ya zo dan tsoron mu, dan tsoron arewa, ya yi favoring ɗin mu ma, ko ba haka bane? Kai, kun ga aikin hajjin nan da ya koma 2,500,000, wala inda Kirista ne bai sai haka ba, kuma da an masa bore. Kai, kun ga kashe-kashe nan da ake arewa, inda Kirista ne, kai, Jonathan a lokacin an yi kashe-kashe, ya kai na yanzu? Ba ka haka aka ce ba za a zaɓe shi ba. To amma yanzu ga musulmin ne ke ga abin da ya faru. Da Allah Kirista, da Allah ku daina tada hankalinku. Wannan matsala ta Muslim Muslim ticket ba magana addini a cikinsa, magana ce ta tsantsan siyasa, ya da su ci zaɓe kawai shikenan. Addini ma ba cikin ajandarsu, addini ba cikin damuwarsu, ba su ma san shi ba 'yan siyasar mu, balle su yi shi. Ba sai ka san abu tukun yake da kima a wurinka, to su ma san shi ba. A cikin su akwai mai sallar azhar raka'a biyar, ni an gaya mini. A cikin su akwai mai sallar azhar karatu a bayyane, magariba ɓoye. A cikin su akwai mai ce Qur'ani izu 70, 80, duk suna faɗa. Ba su suke faɗa ba ne? Mai ce Qur'ani izu 80 ko 70, littafin sa ba bai san adadin juz'in da ke ciki ba. Annabi Buhari, ko ba suke faɗa ba ne? Annabi Buhari bai ma san matsayin sai Imamul Buhari ba, balle san matsayin manzon Allah Annabi Buhari sallallahu alaihi wa sallama. Ko ba haka bane? Da Allah Kirista, albishirinku, da Allah ku sha ruwan sanyi. Wallahi matsala ne ba magana addini a cikinta. Wallahi ba addini ko kwata, ko gaba ko baya, wallahi ba magana addini, tsantsan siyasa ne kawai. APC ta lura cewa in ta ɗauko minority Kirista a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, musulmin arewa talakawa masu kishi ba za su zaɓe su ba. Sai da suka je suka ɗauko musulmi da musulmi. Amma wallahi ba magana ce ta addini ba, ba addini a ciki. Ku daina wahalar da kanku. Kuma ba wani shugaban da zai zo a Najeriya, musulmi ko shi waye, ya hana Kirista yin addinin su. Akwai shi? Ha, to me damuwanku? Kuma ba dai zo yi wani abu wa musulunci wadda bai wa Kiristanci ba, don ba mu taɓa gani a na baya ba, na yanzu ne dai ba mu taɓa gani ba. Sun ma fi favoring ɗinku, sun ma fi tausaya muku, sun ma ko tsoron ku kuka sani ne. Wala abubuwa da yawa sun fi muku a kanmu. Malana kana ta ɗaga hannu, sai ka ɗan tashi saboda ana ruwa. Eh, shugabanni mai suke cutar da mu da addininmu. An kashe mana Sardauna, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Ojukwu. Yawwa, wa dakata, dakata, stop, stop, stop. Good example. Kun ji Ojukwu, wadda mutanensa Ibo su Chukwuma Nzeogwu, wadda ya harbe shi, harbe matarsa, suka je suka kisan walakanci wa Abubakar Tafawa Balewa a Lagos, suka gutsu gutsu da gawansa. Ojukun da ya gudu gudun hijira tafi Ivory Coast, waye waye masa afuwa ya dawo Najeriya? Shagari. To kun ji musulmin, kun ji musulmin. Kai, just of recent, barayin nan guda biyu, Jolly Nyame, Dariye, da suka saci kuɗin al'umma, suka kashe musulmi a jihohinsu ba adadi, aka kai su kotu, aka yi shekara da shekaru ana shari'a, aka hukunta su. Buhari ya zo ya musu ahuwa.
Me za ku ce? Kiristoci, da Allah ku kwantar da hankalin ku, da Allah, duk naku ne, duk naku ne. Allah, ku daina wahala, ku daina wahala, naku ne. Abu naku, naku ne. Allah, naku ne. Ku daina ɓata wa kanku lokaci da Allah. Ƙasar taku ne, shugabannin naku ne. Mu yan a san muku ne, san mana ma ba a san mana. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai, Yakubu Gowon yana da rai, tsohon shugaban ƙasa. Kun san cewa ana zargin sa yana cikin coup plotters na kashe Murtala? Bai ciki? Ya yi gudun hijira, ya je Ingila ya zauna. Waye masa ahuwa ya dawo? Babangida ko ba Babangida ba ne? Ko ba shi ya masa ahuwa ya dawo ba? Kai, kuɗinsa ma tukunna sai da aka yi lissafi aka biya shi ga baki ɗaya tun lokacin da aka yi masa juyin mulki ya tafi Ingila, duk shekaru kusan sai da aka mayar masa. Yakubu Gowon gashi. Waye masa wannan? Musulmi, musulmi. Kai, wannan Yakubu, Rabaran Yakubu, wadda ya tada rikicin Kafancan, wadda a kansu aka ba rikicin addini, kun san suwa suka taimaka masa ya iske bai bar ƙasar nan da haɗin gwiwa musulmi a ciki ya gudu? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wallahi wani abun sai dai kawai mu roƙi Allah ya huci zuciyarmu. Wallahi Allah ya huci zuciyarmu. Na daɗe ina faɗa ba mu da shugabanni. Na daɗe ina faɗa, na maimaita na, kuma an ka zauna da su zaka gane haka. Addini yana gabar, su suna yamma, baya cikin ajandarsu.